Wato sumbatsi sun tabbata gare shi, shine takalma guda biyu, takalman da suna saman dukkanin wata halittar Allah, wannan takalman nasa masu daraja sallallahu alaihi wasallama.
بعد
Ya ce bayan kasancewa kuma ga kwagiri gare shi, shine sanda. Manzo Allah yana riƙe kwagiri, yana riƙe sanda. Shi yasa riƙe sanda yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma na alani da ya magana, wato kaga Ibnu Mas'udin shine hadimin wato takalma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Abu Darda'i lokacin da Alƙamatu ya zo nan Iraki, ya zo masallaci, sai yake cewa, yake addu'a, yake cewa Allah ka haɗa ni da wani bawan Allah mutumin kirki da zan abuce shi. Yana zaune a cikin masallaci sai ga Abu Darda'i nan ya zo ya zauna, sai ga duk yana zama duk jama'a hankali yayo kansa. To sai ya matsa, sai yake tambaya waye wannan, sai aka ce ai Abu Darda'i ne, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ya matsa sai wa Abu Darda'i magana, ya ce daga ina kake? Yace ai daga ƙasar Iraki ne, daga can Kufa. To sai yake ce masa alaysa fikum sahiban na alaini, yanzu babu ma'abucin takalman nan na manzon Allah a cikin ku? Alaysa wal wisadati, kuma ma'abucin mashingidi na shugaba sallallahu alaihi wasallama Ibn Mas'udin kenan. Ko a halin tafiya shine hadimin wannan takalma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu albarkacin takalman nan da wannan hirawa sandan nan na shugaba, Allah ka ba mu albarkacin sa. Na'am, sun ji daɗin su. Yawwa, ka san duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taba da hannunsa, to wannan abin rai yake yi, rai yake, ko da baka gani ba, to wannan abin ya zama mai rai. Yanzu dutsen Uhud da manzan Allah ya hau kai, ba sai dinga motsi ba yana girgiza. Hadisin Ibn Mas'udin yake cewa in muna jin in manzan Allah ya yi ba abinci, sai mu ji abincin yana yin tasbihi, kunna nasma'u tasbiha ta'ami fi yadihi. A Haibara da wannan matar Zainabu ta kawo wannan karfata ta sasan mu a ciki, manzo Allah ba labari ya faɗa ba, ya ce ya ji wannan naman yana magana. To duk abin da ya ma'amala da manzon Allah, ko jamadati ne ko nabati ne, in dai manzon Allah zai taba shi to rai yake yi. Ko da ku ba ku ji ba, ya san Annabi sai dinga gaishe da manzon Allah, shi ma yana ladabi ga Annabi. Yawa, shi sa wannan hirawa na shugaba Allah ba mu albarkacinsa, da takalmansa Allah ba mu albarkacinsa. To wani sha'iri ya rasu ko Allah ji kansa, da yake cewa fada, yake cewa takalminka ya fi kowa. Wannan gaskiya ne, takalmin manzan Allah ya fi kowa. Ai ba ma takalminsu ba, mu ƙasar da takalmin ma ya taka ya fi kowa a gurinmu. Annabi malam sallallahu alaihi wasallam, kai ma kana so ka zama mafifici to ka jingina da shi tukunna. Wannan shine girma sallallahu alaihi wasallama.